Matatun mai a Najeriya sun kashe kimanin Naira tiriliyan 5.7 wajen shigo da ɗanyen mai a shekarar 2025, duk da tsarin gwamnatin ta cinikayyar mai da naira da ke baiwa matatun man cikin gida fifiko. Rahotanni sun nuna cewa hakan na faruwa ne saboda ƙarancin ɗanyen mai da ake warewa matatun, duk da cewa Najeriya na da arzikin mai. Bayanan Hukumar Ƙididdiga ta Ƙasa NBS sun nuna cewa Najeriya ta samar da ganga miliyan 530.41 na ɗanyen mai, tare da samun sama da naira tiriliyan 55.5 daga sayar da shi a shekarar 2025. Sai dai duk da wannan, matatun cikin gida sun kasa samun wadataccen mai, lamarin da ya tilasta musu shigowa da shi daga ƙasashen waje, in ji rahotannin. Masana da masu ruwa da tsaki sun bayyana rashin tasirin tsarin cinikayyar mai da naira a matsayin dalilin matsalolin rashin daidaiton farashi. Hakan ya sa har yanzu farashin man fetur bai sauka ba, yayin da ake hasashen cewa wannan matsala za ta iya ci gaba cikin shekarar 2026.